Dani da kuma kama H hip hop, shirin na waƙar Hausa hip hop, arewa mun faso cikin hip hop da Nomis G ambasadan hip hop, shiri na wayarwa, shiri na ƙayatarwa, H hip hop ɗaukaka al'ada da martaba al'ada, H hip hop shirin nishaɗi ce, ni Sonic Manna ce, H hip hop wanda mu kamo H hip hop ta wakilin Hausa hip hop.
Hip hop shi ne culture, mu na intellectual, da shi muke ta lecture. Drake and the teacher, mu muke da swagger on the MIC. Daga last gidi has zuwa KNC, ina su Makaveli, ina su Easy E, tun cikin 70s muke ta rapping. Da shi muke ta zana sako a bango, da ka ji haushi sai ka mai da shi a bango. Da baka barbagen ciki muke ta kariyar ciki da tattoo muke ta gane yan uwan jini. Da za ku so ku ganda tun da babu jagrin, mu arewa za mu dinga ba ku feeling. Kusa APC mu dinga ba ku chilling. I say.
Assalamu alaikum masu kallo da barkanmu da sake saduwa da ku cikin wani sabon shirin namu dai na H Hip Hop dai. Kar ku manta dai sunana Aminu Abba Umar, aka Nomis G, aka The House of Rapper, aka Kai Kauce. So yau dai wannan episode din tamu ta H Hip Hop za mu gangara mu je mu duba culture, za mu shiga cikin wani studio a gaba mu ga me ake cooking, me ake dafawa. Saboda haka dai ku da zauna a gaban talabijin ɗinku, kar ku motsa. Nomis J, Nomis J, okay.
Yes.
Yeah. Eh, na gode mutum ya Lafiya lau wallahi.
Ya kai ne?
Eh, Mr. DJ, Mr. DJ, ya tsaye da kiɗa, ya tsaye da kiɗa, ya tsaye. Ah, kai DJ baka san kuma an shigo ba ne. Yes, hello man, masu kallon mu dai kuna kallon this is a Stylo.
Yo, yo, yo.
Sannan kuma ga babban artist mu kuma NJT, you know what I'm saying?
Nomis D,
So dai dama mun ce da ku dai cikin culture din ne. So mun shigo cikin maganan mu ga wata waina ake toyawa, su kuma yan hip hop suka ce mu ga me ake cooking. So yanzu nan dai ina kyauta zaton dai waƙa ake rubutawa, kuma nan style yana haɗa gangarsa. Ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To kai zan so in sani cewa saboda na fahimci a ba hip hop ake yi ba, kai ba dan hip hop ba ne, ba zan ce wai kai ba dan hip hop din ba, saboda duk artist yakan juya ya koma ko ina, ko ba haka ba ne? Na farko ma dai tun daga kayanka ka san tashi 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 masu kallo a daɗa nuna musu wani culture daban. Kaga yadda aka jefa kayan watan shi ita wannan belt din sai aka soke ta kenan guda ɗaya.
To ai ina so ka gane wani abu guda ɗaya, ni ba ɗan hip hop ba ne. To amma ka san shi artist, duk inda artist yake yana iya aran wani culture ya dora akan shi
wani culture, shi ma ya dora kansa. Sannan kuma ga wani sneaker ka, wani bad sneaker, an sha wanka kenan. Eh, to gaskiya ne dole a kiyaye. To yanzu wannan wakan da ake cooking ana fara rubuta ne koko at the same time ake yin aikin?
Yanzu ma kaga chorus din nake rubuta chorus din, saboda na zo studio wani lokacin idan zan yi waƙa na fi son sai na zo studio sannan kirkiri waƙa ta a lokacin.
To gaskiya ne.
To na zo studio ne dai yanzu nake son mu dan yi dan fitar da tune ɗin waƙar.
A ɗan yi waɗansu abubuwa.
To amma tune ɗin waƙar, saboda waƙar dole ce ta hip hop ce.
Gaskiya ne shi zai.
To dole ne
To ni kuma na alƙawari zan ba ku chorus kafin mu tashi daga nan wurin. Eh, style on the
The love is
Shi ne to ba damuwa. Eh, style ci gaba da ba mu gangan mana mu ji mana. Eh? Yes, bari in dan saurare ta. Kai. Yes. Hey.
Hey! Yes, it's Silo. Kai, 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 mun dan ji wannan gangan. Na yarda da cewa mutanen nan fa ana aiki, ko ba haka bane? Ah, it's style. Ya kamata maka kalli masu kallo kama ya musu bayanin tukun na A Style Low. Mun san cewa kai ma dai ma'aikaci ne na Arewa 24, ko ba haka bane? Kai ne da sound engineer. Wato kuma bacin in ba aiki akwai kun da kuma ake daɗa gyara kwakwalwar kenan ta a dinga Domin a daɗa samun caji sosai inda aikin zai dinga zama.
Inda ake wasa ƙwaƙwalwa. Zama da kyau.
To,
Masu kallon mu, kamar yadda kuka sani, ni ne Abdulhamid Suleiman, wanda aka fi sani da A Style, DVD, Babylon Guitar, Road Boy Chanter, Ladies Them Doctor.
Eh, yo, okay.
Peace out, man. I'm hooking up with Nomis G, Arewa 24, H Hip Hop.
G H H Kai kauce, na gode. To sai shi kuma wanda muka zo muka samu ana kicking beat, ana cooking, kuma shi ma zai nasa jawabi.
A masu kallon mu, kuna tare da Mustapha Adam, wanda kuka fi sani da JT Money. Mawaƙi ne na Hausa hip hop, ko in ce mawaƙi ne na Hausa nanaye. Amma yau na ari harshe, na shigo ɓangaren hip hop domin ni ma a dama da ni.
Gaskiya ne. Ya kamata a san cewa me za mu yi ne a kan in artist suka zo yanzu haka a nan style, kawai straight suna zuwa ne kawai sharp sharp su zo su tambaye ka, kawai za su yi waƙa, ka gane, ka ba su time a zo a fara kicking beat, ko a rubutun waƙa ake fara yi daga farko?
Eh, to ya danganta da abin da artist ɗin yake so. Idan artist ya zo min da song ɗin shi, ya ce zai waƙa, yana kai kan zuwa wani lokacin sukan zuwa da write up ɗinsu, su zo min da karin waƙar su. In suka zo da karin waƙar su, ni kuma sai in bi tune ɗin su, in gane key ɗin da zan yi amfani da shi na haɗa musu kiɗa. To daga nan aka haɗa kiɗan, sai ka ji rhythm ɗin ya fito.
Gaskiya ne.
Yawwa, to shi yasa za ga wani lokacin artist ɗin su wani lokaci suna kawo mana complicated abu, wato waƙa mai ƙwaƙwalwa da Za ga mutum ya daɗe yana ta abu da kiɗa, an kasa gano kiɗan.
Mai irin yawa. An kasa gano abin da za a sa ya yi daidai din.
Yawwa, laifin daga artist ɗin ne.
Ok, ba daga shi ainihin injiniyan ba ne, artist ɗin shi yake da matsala.
Artist ɗin shi yake da matsala.
Saboda ya kawo waƙar da za ta ɗan bada wahala wajen nemo mata karin.
Ko kuma wani ya zo ya ce kawai a kunna mai kiɗa zai hau, sai an kunna ɗin kuma hawar ta yi wahala. Amma duk da haka dai muna ɗan yin ƙoƙari.
Eh, sai a ɗan status ne, yawa, ɗan normal. Gaskiya ne, silent the bit. Dama kuma muna kallon a ghetto, wannan wakan ka, a wakan da Hazy ya featuring ɗinka, kuma na san kai kai wakan, kai kai aikin, kai kai komai da sauransu. Kuma bidiyon ma masu kallo na san suna kiyayewa a wannan top 10 ɗin nan zafafa nan da ake bugawa. To that's very good. Yawwa, yawwa. To bari dai ni dan zauna kuma sai mu ci gaba da ganin inda ita kanta culture take a cikin studio. Eh. Okay. Hey. What's up? What's up? Ka ce wata ana kan hanya kenan.
Ai ka san dama mu idan za mu je studio, daga ina muke studio.
Eh.
Money.
Ya
A style. A style.
Yeah. This is my man, my man.
Ba shi da kyau ba.
Masu kallo dai, kuna kallo da daga kan culture namu muka fara, kuma da sai gashi dai again dai kuma the big superstar is here, da Billy Yo. Ita wanga Billy Yo ne yake magana.
Wanga Billy O yake magana.
To shikenan. Billy Yo, ya kamata a zauna nan, mun shigo studio, kai ma ka zo aiki kenan.
Na zo aiki.
To a je jakanka ka ajiye wannan jakan, na san irin abubuwan yan hip hop ɗin nan ne duk a ciki. Yauwa, to yanzu ne mu zauna nan mu ga abin da za a yi cooking kuma a cikin wannan studio din. Mr. Asai. Eh. Ko dama wannan kiɗan ku ne za ku yi aiki da shi?
Eh, shi ne aikin.
Okay. Eh, wannan kiɗan dama musamman.
A haka ma na yi latti ai.
Okay.
Eh, a haka ma na ɗan ɓata lokaci.
So da kuma na zo na samu shi da JT Money yana magana, ana ƙoƙari a nemo shi chorus ɗin kenan ko?
A to ai chorus tun daga kuna ai an gama.
To shi kenan dai. A da A Style on the beat.
Yeah, man.
A to yanzu dai kafin mu fara, tsaya tukunna, kafin mu fara a ci gaba yau harkar culture a cikinta, wata wani irin sa kaya na ga ana irin da yan hip hop, kai kanka ka wani ja wani hood ɗinka, ka gane, an ci kwalba da sauransu. Eh, wani gaye ne wai a abin nan brigade lokacin muna irin yaran nan, ko baka gane ba ne, ya zo ya ga irin wannan zai zo ya rap, wannan zai rap.
Sai ya ce shi ma a bashi microphone fa. Na ce, to kai me zaka ce? Sai ce shi ma fa dole ba sai ya rap. Kawai sai ya karɓi microphone ɗinsa, sai ya fara, "I get big head, I get big shoe, I get big way, I get way where everybody know me, Baba Rico." Ka gane?
Hip hop ɗin kenan ma. A hip hop ɗin kenan.
Mutane suka fara dariya, aka ce wannan wani rap yake ne ko ba gane ba. Wai kuma a ƙarshe su ce wai IMC of mun ci kwalba. To kai kanka ka ci kwalban a
To, a ina muka tsaya?
Yanzu dai
Ne to yanzu dai mun tsaya akan cewa Aminu Abba Nomis G zai ba mu chorus.
Ok, oh, ni kuke jira a ba chorus kenan, sai a saci ganga, sai kuma kowa banda chorus ba banda zan yi ko?
Ko ma let's do this.
To shi kenan, this is the culture. Dama ya culture din kenan, ko ba haka ba ne? Eh yo, eh yo, eh yo, let's go, let's go. Je, ah, eh, je. Yeah, hey, style on the beat, ah, aha, hey, on the beat, ah, style on the beat, coachy, aha, eh, on the beat, style on the beat, aha, coachy, eh, on the beat, style on the beat, aha, coachy, eh, on the beat, eh, style on the beat, aha, coachy.
Don't cry, dry, I'm like an old shag. You got to kill it, but tell me what's her name. I can make you ah, you can make me ooh.
Hey.
Now the king girls, they call me deja vu.
Hey.
No voodoo, no mascarpone, I swear.
Hey.
Yesterday I bought a label, I must wait.
Hey.
She come to talk, say, Billy, why you know the race?
Hey.
Why you there pushing me every day and always?
Hey.
I know monkey, no fine, but in my mouth like him.
Hey. Hey. Hey.
I come carry my hand, take time, touch him.
Hey. Hey.
I like the way they smile, the girl begin to laugh.
Hey.
You drop on the talk, say she go give me slap.
Hey.
15 shekarar baya a Satumba, na cikin gida na ta gyara a sumba.
Yeah.
Na gama na fito nan kan baranda inda nake shan Mirinda.
Hey.
2 minutes.
Hey, check it out, break it down, yeah.
Sai na ce mata, "Excuse me, I'm from Uganda." Tun daga can ƙasar mu ne na ji propaganda akan ni da ke.
Yes, yeah, that's the culture. Yeah, check it out, check it out. A style on the beat, uh-huh, coach. On the beat, check it out. Once again, it's some Nomis G from the MIC. I check it out, break it down. Mr. Nomis G, say H hip hop. Kai, ku daga hannuwan ku say H hip hop. Daga hannuwan ku ce H hip hop. Ku daga hannuwan ku ce H hip hop. Hop. Yeah, check it out. A style on the beat. Aha, aha.
Let's go.
Hey,
Say, tell me you want it, look on me, yo, ṣé you want it, mo fẹ́ so, kí ló ń ṣe tirẹ̀? What's up with me because mo fẹ́ gbọ́dọ̀ rẹ. Your voice makes me high, your voice makes me smile, and I swear to God, you be the only girl where they please my heart, and I swear to God, I never love a girl like this, and I swear to God, I never fall in love like this, and I swear to God, you came and changed my life, you gave me happiness, joy, and love as well. Now you're my hope, my strength, my faith, my idol, my dream, my aim, my present, my future.
Check it out, check it out.
I can't deny what you've done to me. You did to me what no girl has ever done to me.
Uh-huh. Eh, beat, baba, uh-huh.
Yo.
Eh, on the beat, eh, A style on the beat, uh-huh, coach. Eh, on the beat, A style on the beat, uh-huh, coach. On the beat, eh, A style on the beat, uh-huh, eh, on the beat. Okay, break it down, break it down, break it down, break it down, kai.
To ai ba ku sani ba, muna cikin yin hip hop din sai ga chairman din studio ya shigo.
This is the culture.
Shi ma ya kamata ya shigo. Kira mana Fernandes, ya kamata ya shigo shi ma. A ɗan nuna shi a cikin hip hop ɗin.
Okay, Mr. Fernandes. Gaskiya ne.
Ina yake ne?
Ina Mr. Fernandes yake ne?
A ina Fernandes? Muna cikin, a shigowa za ka yi. Muna cikin hip hop ɗin sai ga chairman na studio ya shigo.
To shikenan. Ke Mr. Chairman, hey, Mr. Wannan Okay, to shikenan, chairman, ga masu kallon mu dai suna kallon mu kuma mun shigo, this is H Hip Hop, ya gangaro ya zo ainihin shi Fernandes studio din.
A, sai shi zai faɗi sunan. Daga Arewa
Saboda haka ya kamata ka ce wani abu.
To jama'a, ina godiya, sunana Mustapha Fernandes.
Eh, okay.
Ko ni ma dan taɓa
Eh, yes, abin da muke so da kenan. Kauce.
Mun gode, mun gode.
To ya yake chairman, ya chairman. Ah, Mr. Billy yau yanzu dai wannan track din ana ta cooking ɗin ta kenan ko? Yawwa, shi sa muka zo mu duba muga irin culture, ka gane, watan dama shine ɗabi'un abubuwan da yake faruwa kafin ma mutum ya zama superstar ɗin, ko ba ka ba ne? Kaga dole sai an bi irin waɗannan hanyoyin A da za a zo a yi wancan, a yi wannan, duk dai a cikin dan dai a miƙe, ko ba haka ba ne?
Akwai manya-manyan tafkuna da za a haye, akwai the main rivers.
Eh, gaskiya ne, Gaskiya ne.
Cross. Ka wuce manya-manyan koguna, tafkuna, lambuna.
Gaskiya ne.
Kududdufai ka kai gaci.
Sannan aka yi wani abu.
Yawa.
To kuma ka san wani abu guda ɗaya ne da masu kallo, ka gane, ba san dama kai ne ma the main guest artist of the day ba, ka fahimce?
Masu kallon mu. Kai kauce, ai ban ma san ni ne main kashin bayan artist ba ne.
To ai an karanta mana cewa yau kana da aiki a
Ai shi isa to ai kushen mace. Jama'a masu kallon mu, gaskiya na ji daɗi.
Eh, a faɗa.
Yawa, ni ne Bello Ibrahim Billy O, bakonku na wannan mako, na wannan makon H Hip Hop tare da Aminu Nomis G, kai
Eh, kauce. To dai masu kallo dai, yanzu dai kafin mu tafi dai a tafi inda za mu je mu hosting din shi babban artist ɗinmu, zan so a Stylo on the beat wanda ya ban wannan gangan ya daɗa maganar sa, inda zai muku sallama.
To, masu kallon mu, har kullum dai zan ce muku a real thing coming.
Yeah, real thing coming.
To, sai kuma mun ƙara haɗuwa ke.
To masu kallo da yanzu dai muna tare da ku cikin da wannan shirin namu na H Hip Hop. Kar ku manta dai kuna tare da Amina Abu Umar aka Nomis G aka The House of Rapper aka Kai Kauce. Kadai ku motsa dai, yanzu wannan shiri ya fara dumin sa, inda zamu gangara mu je mu haɗa ku da guest artist mu da superstar, kai ba star, ni ba ma san abin da zan kira shi ba, dan ni ya gama kai da top level ɗin da muke so a kai Hausa Hip Hop. Hey, to wata
Yara aka tuna mun ne.
Hey, yo. Shi ne. Shi ne.
Sunana Mika'il Yusuf Dauda Funtuwa ta jihar Katsina. Muna jin daɗin shirin wannan Hausa hip hop da ake yi da wannan mai gabatar da shirin nan Nomis G yake yi. Abokanmu da dama suna sauraron shirin nan da ke garin Funtuwa, kamar irin su Aminu Sky, irin su Aliyu Naijawizi da sauran abokaina wanda suke muke taruwa da su domin mu kalli wace irin gudunmawa matasa ke bayarwa a Hausa hip hop, wace irin kuma baiwa da Allah ya ba su suke yada ta a cikin wannan shiri. Muna jin daɗi sosai yadda Arewa 24 har ta gano basirar da matasa 'yan arewacin Najeriya suke badawa, har suka kirkiro wannan shirin domin matasa wanda suke da irin basira irin wannan su ma su taso da basira, su taso su nuna basirar da Allah ya ba su. Na ji daɗi, na ji daɗi sosai. A ci gaba da kallon H Hip Hop.
Masu kallo dai, muna da tare da ku cikin shirinmu dai na H Hip Hop. Yanzu dai duk muna cikin culture, kuma ana cikin ainihin H Hip Hop din, inda za ku ga wane ne dai guest artist din watan dai bakon mu na sati dai. Dama can dai tare da shi muke ta komai din, kuma still dai a nan din ma dai za ku gan shi. Saboda haka dai ku zauna dai a gaban talabijin ɗin ku, ban ce da ku ku motsa ba. Kuna kallon neman da na basar da wannan hoti na a dai nuna muku dai cewa dai cikin hip hop culture dai yau dai aka fito sosai. So dai yanzu dai muna dai tare da babban rapper ɗin nan dai, babban mawaƙin nan dai, wanda dama kuma kar ku manta mun gaya muku duk inda wani babban superstar yake, wannan shirin dai sai ya ji ya nemo muku to yau dai babban kifi ne kai, babban wa kai, komai ma shi ne kawai. Yau dai muna tare da Billy O. Na gode.
Nomis G ya gama, me zan ce, wannan da mu maroƙa ne zan ce ka gama bambaɗanci, amma mu hip hop artist ne. To Nomis G, na gode da wannan gayyata.
Gaskiya ne. Kuma sai gashi duk mun saka wani hood.
Ai wannan ɗaya daga cikin shika-shikan hip hop kenan.
Dama wannan
Ko jariri ne ka gashi da irin wannan hular, to ka tabbata ya shigo
cewa shi ma ɗan hip hop ne, kuma ya shigo cikin ta.
Hip hop suna da akwai rukunai, ko in ce shika-shikai na hip hop guda 160.
Gaskiya ne.
Wanda wannan hood tana cikin sa babban kwame mai takalmi ko babban Da irin wannan hular taka ita ma hip hop ne.
Tana ɗaya daga cikin su, sosai. Wando, ka gane, da wani menene. A ɗan saka ta kuma a ɗan tashi saka ta sai a ɗan makala ta haka, ka gane.
Break dancing, DJ, duk a cikin shika-shikan hip hop ne, da kuma basketball.
Gaskiya ne. Eh, gaskiya ne.
Da kuma basarwa kamar yadda ka ce, kai kauce, shi ma hip hop ne.
To ce, shi ma duka dai hip hop ɗin ne.
In ba da hip hop za ka ce kai kauce, kai kauce, kauce ban guri, amma hip hop ɗin, kai
Ce shine.
Hip hop ɗin
Na gode. To masu kallo dai muna tare da Billy O dai a cikin wannan dai shirin namu na H Hip Hop. Billy O, Kuma kanku kun san cewa Billy O wani mutum ne da ya jima yana ba da gudunmuwa a hip hop, wanda shi kanshi presenter na shi a Radio Dala, wanda yake ɗaukan shiri na hip hop kuma ake tallafawa mutanen da suke arewa. Zan ce shi ya ɗauki rediyo ne, ni kuma na ɗauki TV. To inda muka raba aikin kenan.
Ai ka san ni Akasari ina da ɗan kunyan TV, ba taɓa gani na TV ba, shi sa ga za ɗan sa ƙomemen gilashi, amma shi ma yana cikin hip hop ɗin.
Gaskiya ne.
Saboda ka san akwai lokacin da duniya tana, yau an haifi hip hop shekara 40 kenan.
Gaskiya ne. Eh, gaskiya ne.
Yanzu ina ga mana 2014 ko?
Eh, 2014.
Eh, to kwanan nan a Canada aka yi birthday hip hop, an haifi hip hop shekara 40 kenan yanzu.
Ya.
40, 90, 74 to 90, 2004, 40 kenan.
Eh, 19, 1976, kasan daga 76 zuwa 77, no, tun daga 72 ka gane ma aka fara, ka gane abubuwan suna miƙewa suna miƙewa har aka shiga 76, 70, amma hip hop dai bai yi tasiri irin ya duki irin ko ina a duniya ba sai da aka shigo irin su 89, 90.
Kaga ni ba ƙididdiga akan. Eh, mm, eh, mm, mm, mm. Lokacin zuwan su Naughty by Nature, su Latifah, Run DMCs.
89, 90. Naughty by Nature, su Queen Latifah, Run the M, to Run the MC ma kafin su Run the MC ne ma an ka tana shine ya fito ma ya dinka wannan lokacin. Zaka ga ma rap din ma da an fara why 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 you gotta man you gotta hey put your hands, shikenan fa an gama, sai dai kuma kiɗa.
Eh, ai masana ma cewa suke asalin wanda ya kawo hip hop ɗin duniya ɗan Jamaica ne, mutumin Kingston ne, ana ce mishi DJ Kool Herc.
Dan Jamaica, A Kingston ba, DJ Kool Herc.
Shi ya fara introducing ɗin hip hop ɗin, amma da irin LP ɗin nan yana biki biki yana abin, amma shi maiwa kamar hip hop to the don't stop hip, to abin da yake ta faɗa kenan.
Eh, eh, magana ɗaya za su eh sai ai kawai sai ai scratch. Eh, eh, gaskiya ne. To yanzu dai zan so dai ka cire min wannan gilashin naka ne, so nace ka cire gilashi masu kallo.
Sai to a na ci in dawo ba hip hop ba.
A a a cire sai yawwa.
To masu sauraro, na ɗauka ina rediyo, wai masu sauraro, na ɗauka rediyo nake.
A TV muke.
Masu kallon mu, sunana Bello Ibrahim Billy O, ɗaya daga cikin waɗanda suke hip hop na Hausa a duniya zan ce.
Yawwa. Eh, eh, a duniya, a duniya zaka ce, eh, a duniya.
Yawa, a duniya, yawa. Ai na so ka dinga ɗan zuga ni.
To shi wai shi Bello Ibrahim Billy O, shi asalinsa dan ina ne shi?
Asali na ni an haife ni a Maiduguri, kuma gashi rayuwa ta kawo ni na zama ɗan Kano gaba ɗaya yanzu, kuma ɗan Adamawa, kuma ɗan Sokoto, ɗan Abuja, ɗan Kaduna, ɗan Lagos.
Eh. Eh,
A hip hop ɗin kenan ai.
duka kai ne.
Ai akwai lokacin da muka taɓa zuwa show wata ƙasa ba ta da nisa, sai wani ya gan mu ya ce mana, yana ɗan jin Hausa.
Gaskiya ne. Eh, eh, mm, mm,
"Ku daga Najeriya kuke?" Na mace mana eh.
eh,
"Daga Kano ko Kaduna?" Na ce daga duk keke ɗin.
yau.
A'a, ko daga Borno? Na ce eh, daga ma Yola.
Daga Mayola.
Ko ina ma namu ne.
Yo, ko ina ma dai namu ne.
Eh, yes. Masu kallon mu, kar dai a ce kasan hip hop akwai irin informality ɗin nan a ciki.
Eh, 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 da ake bin sa.
Kar su ce a hiran TV ana yin formal kuma mu informal.
Eh, eh, mu ko ba eh shi ma dai hip hop ne.
Shi ma hip hop ɗin kenan. Wannan hip hop ɗin kenan.
Billy O, zan so dai ka gane masu kallon mu su fahimci tun daga lokacin da ka fara waƙoƙinka na hip hop, mm?
Mhm. Mm,
A har izuwa yanzu waƙoƙi nawa ka taɓa saka haka da wani album da ka yi a kasuwa tintini?
mm, mm. Lokacin ni kaga abin me aka ce ni akwai kasan BGB bakin, akwai dai da fari dai BG bakin ganga, akwai kuma BGB babban bakin ganga.
Eh. Mhm. Eh. Eh.
To ni babban bakin ganga ne.
Ganga, eh. Bakin ganga ne.
Na ga dama sai hip hop, na ga dama sai hip hop dance, na ga dama sai R&B single haka.
Eh, eh, eh. Gaskiya ne.
Domin first track da na fara yi a duniya wacce dai duniya ta sani professional, banda irin da ka yi na jagwalgwalo irin yawa, wani ma ba karin ka ba ne, karin Tevin Campbell za ka ɗauka kaɗan yi yawa, banda wannan professional sosai wani ya ce mu ma mun shigo professionally.
Mm, mm. Eh, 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 eh. Eh, ko sai ka ɗauko sai ka watsa. Lalle, lalle na ce ka iya. Eh.
Jamila na fara yi. Jamila was my first track a duniya.
Mm, mhm.
To sai na zo na yi wani single shi kuma Koma Bayana. A ji Billy O koma bayana, ina rap haka a ciki.
Okay. Mm, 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 mm.
To wannan tracks, wannan Jamila was my first track da na zo na yi Koma Bayana. To daga nan sai na bar Najeriya. Eh, sai na ɗan yi tafiya, na tafi wata ƙasa, sai na yi kamar shekaru 2 zuwa 3, sai na dawo.
Okay. Wace ƙasar? Wace ƙasar ka je?
Eh, ƙasar ƙasa ana zuwa ƙasar Turai ko ni Larai na je.
Eh, to Larabawa kenan.
Eh, na je Larai yawa.
Wato Saudiya kenan ka je.
Eh, na zauna a Saudiya a Riyadh na yi shekaru, kuma na taɓa zama a wata ƙasar, amma kaga tunda nan ba filin gidan labarai ba ai bayanan ta gaggaya ma inda na je ba. Kwanan nan ma na je ƙasar waje na dawo ai. Na je Niger, eh, na je Niger, eh, na je na yi hip hop a Yamai, mun je mun yi hip hop ne da wasu, shi ma dai akan hip hop culture ne haka.
Gaskiya ne. Ok, can ma ka je ka dawo. An je an yi harkar hip hop. Eh, an dawo. Mm,
Eh, to ina baka labari, Jamila track na farko na zo na yi Koma Bayana. To da na bar ƙasar, da na je waje na dawo, sai na dawo na yi Rainy Season. So Rainy Season kusan yana cikin ɗaya daga cikin ƙashin bayan waƙoƙin da duniya ta Wancan ma an yi irin ɗinsu lokacin duniya tana kwance, BRTB suna sa Jamila, aka dawo ba wasu FM sosai sai irin su Ray Power suna sa Koma Bayana.
saka sani,
Ina yin Rainy Season an buɗe wani gidan radio, Freedom, banda masu wani su Radio Kano su da manyan gidan rediyon Najeriya dai. Ana yin Rainy Season shikenan aka ce to ku gafara, a nan muka yi taking off.
To a ban Rainy Season, no, a ɗan taɓa mu Rainy Season kaɗan. Ka san masu kallo yanzu ko suna jin waƙan, wani ma shi bai taɓa sanin ka ba, amma yanzu kana ɗan yin waƙan zai tuno, zai ce okay, shine Biliyo.
A to ai da mace sai ta mun
A da to ni ko ba su, to ai ba su ɗin ma kawai ni zan ma kawai.
A basin cewa nake farkon ganin ki na yo confusing, sai da zuciya ta squeezing, sai da temperature ta raising, jini nake ta ake na sha poison, ni ka so nake a san ina da reason. Reason na farko kina da kyan dressing, reason na biyu kullum ki zan ki
Kai ki wuce wuce wuce, a tsaya, a tsaya, a tsaya.
Wannan shine hip hop ɗin.
Kaga yanzu mutane ko sun gane cewa ko Biliyo ne fa anan fa.
A Ai ka san yawanci akwai lokacin da na je kasuwa, bana manta, ina fitowa, wani ya sa waƙa ta ɗaya daga cikin irin wani hip hop da muke yi.
wadansu ban sani ba.
Ni na zo wuce ban gani ba fi sabila, irin yar wayan nan ya soka haka yana jin waƙa, kawai sai na tsinke mar. Kaga kutufu.
Allah.
Na jin waƙar rap ɗin Biliyo kawai zaka sai na ji kutufu. Allah ka yaƙuri Biliyon dan wani ko dan wanka ne ba san ni bane. To ana yin irin haka.
Gaskiya ne.
Dalilin hip hop mun ga abubuwa da yawa.
Eh, gaskiya.
Kusan gaskiya Saudi Arabia ita ce kawai ba waƙa ce ba ta kai ni, amma duk inda gana je a duniya waƙa ce.
Kawai waƙa ce ta kai ka, gaskiya.
Saudiya ne wannan ma'aifiyata ce ta biya min na je ne aikin haji ne komai, amma duk inda ka gani a duniya nan ma waƙa ce ta kawo ni.
Gaskiya ne.
Ba da hip hop yanzu a gani a duniya da ina can ina dinki ko ina wani.
Ka san kai ko, ka san kai menene ko, duk sanda na zauna da kai ko dole sai an yi dariya ne.
A me
Akan ce ni ina ba da dariya, amma kai kafi ni ba da dariya, wala wala kafi ni.
Aya ko wani wanda na hawo irin abin hawan shin nan. Muna zuwa haka na ma kusa zuwa gida haka sai yake ce kai malam a arewa nan akwai wannan yawurin nan me yin kai kauce. Na ce kai ba wuce da wani a zaki yana kai kauce. Na ce malam hip hop din kenan.
Yawwa.
Menene hip hop? Na ma ina daidaita sauran ranar motar mu tana da matsala, ni da MK mun samu matsala, ce bari in je gidan dan samu wani abu mu dawo.
sai ce
Sai na ce mai daidaita sau da Allah kai ni gida, kai ni nan mana. Sai muke hirar ka da shi, sai ya ɗauka a irin ko ba Bahaushe ba. Na ce ai Bahaushe ne. Na ce ai hip hop din kenan yana tuƙi ne. To menene hip hop din kai? Tunda bai san hip hop ɗin ba, wannan a bar magana kawai sai na abin nan.
Ah, to a Biliyo ka san na san ka yi su waƙoƙi da yawa, mutane sun sani, dan akwai irin su Tubani ma ko ban kuɗin Tubani ne.
Tubani, Ah, Tubani babban waƙa.
Eh, babban.
Ba da ana kallon wani na taka to manya gaske.
Gaskiya na kana ci an taka, to ai sai an taka ma.
Ga su Ba a Rawa.
Eh, su Ba a Rawa a wannan kajiya.
Tun kafiya tun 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 ka san me yasa ba a rawa? Mutane wani ya taɓa cin yanzu kai malam kai waƙa mai irin wannan kiɗa ka ce ba. Na ce ai to dan zunzurutun kafiya. Saboda in aka yi ga kiɗa, ga kafiya, ga rawa, to an yi magudi kama ne za a yi. Na ce ai na yi magudi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Abin ya yi yawa.
To yanzu videos fa?
Eh, na saki bidiyo na Ba a Rawa. That was muga kamar a ce 2 years, 2 to 3 years back. Na sha gaya wa masu sauraro ko masu kallo, tunda wannan ana kallon mu na sha gaya ma, yawa, na sha gaya wa masu kallo tunda nan kallon mu ake yi.
Shine.
Mahaifina babban malami ne. To kasancewan shi tafsiri yake yi. Misali a ce akwai channel guda biyu a kowane state da NTA ko na ƙasa gaba ɗaya, state za a iya canja shi a nan yana wa'azi ne, a canja na nan ina hip hop.
Da kuma CTV.
To wannan na samu ƙalubale sosai.
Allah.
Saboda Allah ci tunaninsa shi kar in lalace. Duk inda zan ba hip hop ba ko me in yi, amma kar in lalace. Yau wato na samu wannan kalubalen, kuma mahaifinmu sai zama kamar zan iya cewa babana is understanding. I have a very understanding father. Sai zamanto ya gano okay to wannan dan nashi can fa yake so. Wallahi sai mun addu'a Allah ya ba da sa'a. Har yanzu ni ba komai ba ne a hip hop, amma addu'an nan ce ta sa na zama.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Kuma dama zama da su lafiya, a bi duk waɗansu abu da suke so, shine more rayuwar ma gaba
Kwarai kuwa. Kwarai kuwa. Akwai lokacin da za mu zauna da mahaifinmu muna wani abun ko kamar irin da yake na gaya wa malami ne ko masu almajiran shi na littattafai da sauransu, so mamaki suke yadda muke da shi.
Kusan ni ne first born na family mu, ni aka fara haifa, babata ne ta fara haifa, mahaifina ne ya fara haifa. Ni ne babba kawai dai. Ka san akwai wanda zaka kai ne babba amma a wajen uwa, ko kai ne babba a wajen uba.
Gaskiya ne.
To ni duka biyun mai abu biyun nan.
Gaskiya ne.
Baban ma ni ne babba a wajen shi, babar ma ni ne babba. Ka gane? To sai zama ina da authority, ina da say. Ko wani abu ake na zo na shiga sai ga an ce to an basar saboda hip hop da kuma ikon Allah. A nan ba da hip hop ba ne jama'a, da Allah da ikon Allah ne. Yawa.
To ka san yanzu ma ka taɓa min wani abu guda ɗaya, mai abin nan, wannan waƙan nan.
Na gaya wa masu kallon mu da farko, ni Billy O hip hop nake yi, rapper ne ni. Dan waƙoƙina a duniya in an kasa su kashi 100, kashi 97 duka hip rap ne. Amma na ba na ce ma ina da yake da su ne ba.
Kawai rap ne.
To ai Kano mai abu nan ba rap ba ce.
Ba rap bace.
Eh, na fito ina "Give them a run, man, give them a run boy."
Shi yasa ga nake so in tambaye ka. Give them a rum da
Sai aka ɗauka rap zan, sai na basar kawai, sai na singing. A nan ma masoya na dan ba su mamaki. To aka daɗe kaman after 7 years da wannan waƙar, ko a ce seven, sai mutane suke ta so Allah ya tun da wannan ya dan iya singing ya mana mana sai rapping ka sa ko masoya sun yi. Sai na zo na yi Lamarin Ne Banban. To mai abin nan tana cikin ɗaya daga cikin waƙoƙin da a duniya ma in na je show stage ita nake fara yi. In dai kana so ka san waye ni, in ka je stage to ka tsaya ga waƙar zan fara yi.
Ita kake fara yi. Gaskiya ne. So amma a cikin matsalolin, banda ɓangaren iyaye, banda akwai kasa, akwai na studio, akwai na hustling na biyan kaza.
A studio na sha yin kuka a studio. Muna Lenscope Media, Ibrahim Danko yana cikin, Ibrahim Danko zan iya cewa yana cikin first producers ɗina wanda suka fara mun production, music engineer kenan ko musical engineer or something like that.
Yeah. Yeah, musical, yeah, engineer.
To Ibrahim Danko yana cikin mutanen da ba zan taɓa manta da su ba. That was the time muke Lenscope Media muna recording in koma baya na gaya mako. That was my first hip hop a duniya.
Yeah.
Wallahi har kuka na yi.
Allah.
Allah, saboda me kace baka tambaye ni ba?
To akan me?
Saboda mosquitoes.
Sauro.
Eh, sauro. Studio, eh mana.
Wurin a nan ake kwana kenan.
Hip hop, to hip hop ɗin kenan, mosquitoes.
Sai su zo su dinga mammatsa muku.
Yeah man. Allah na fara kuka na ni da ma ba hip hop na zaɓa ba, da wani abin ne yanzu na san na jin daɗi da na rap da na drum da kuma studio.
Yanzu dai tukunna kafin dai mu ci gaba, wani bidiyo za mu kalla tukunna nan dai mu tafi mu je mu kalla bidiyo mun dawo dai.
Yanzu wannan kawai bari mu ga mai kallo kawai ka kalli Sardauna Bahago. Akwai na featuring MK Mubarak is one of my boys, shine ɗaya daga cikin yaran da na yi signing a record.
Eh, to a bana so dai kawai dai bari dai mu kalli dai bidiyon.
Ah, to ya haƙuri mai kallo ya hana ni.
Eh, bari dai mu kalli bidiyon mu je mu dawo kawai.
To a kalli wannan bidiyon ya dawo.
Shi ne. Yawa, to sai mun dawo.
Sardauna Bahago ɗan Hassan. Gulbi kaka ji mai gardama. Na so ida duwa every day. Anyhow, anytime and anyway. Sardauna Bahago ɗan Hassan. Gulbi kaka ji mai gardama. Na so ida duwa every day. Anyhow, anytime and anyway.
Zan hau doki na mara gudu, dokin tsoho ne mara tudu. Zan je ni in koyo falsafa, 90 digiri da adabin baka. Nan ga encyclopedia, sannan ku je mu a media. Mu ba ma yin abu artificial, in kana ja zo mu yi competition sai mu mara Hausa da English. Mu bambance maka egg da fish, lyrically na zama talkative, to dole su canja alternative. Baitin ga daga tan ciki nake yi, haka yake a yau. My name is Billy O, wanda kuka ji ga da radio.
Sardauna Bahago ɗan Hassan gulbi gargaji mai gardama. Sardauna Bahago ɗan Hassan gulbi gargaji mai gardama. Mai gardama. Sardauna Bahago ɗan Hassan. Gulbi kaka ji mai gardama. Na so ida duwa every day. Anyhow, anytime and anyway.
Maciji baya taba tabo, ko a gurra ba ma dabo dabo, me gaye mu dako hankaci. Na Negative can positive, muka rikide muka zama dangerous. Bayan ga sting very poisonous. Daga nan kowa ya yi serious. Muka haɗa kai muka zama union. Ba faɗa, kira ni companion. Dan ban da gari na scorpion. Na sojan fota blue na ce tale ka bani super glue. Na gama nazari kan kafiya, adabobi da salon raujika.
Sardauna Bago ɗan Hassan, gulbi gargaji mai gardama, mai gardama. Sardauna Bago ɗan Hassan, gulbi gargaji mai gardama. Na so we dey do am every day. Anyhow, anytime and every way. Oh, oh, yeah. Sardauna Bahago ɗan Hassan, gulbi kaka ji mai gardama. Na so we dey do am every day. Anyhow, anytime and anywhere. Sardauna Bahago ɗan Hassan, gulbi kaka ji mai gardama. Na so we dey do am every day. Anyhow, anytime and anywhere.
Sardauna Bahago ɗan Naza. Gulbi da to ni me wannan gulbin? Ka san akwai rafi.
Asalin waƙar Shata ne ya yi wa Gamji ɗan ƙwarai, Sardaunan Sokoto. Kowa ya riga ya sani. Sai muka yi modernizing ɗin chorus ɗin, muka rubuta sabon hip hop. Kamar yadda mu ɗauki lokacin da Bad Boys Entertainment ɗayansu ya mutu, Notorious B.I.G.
B.I.G.
Christopher Wallace ko?
Sai suka ɗauki waƙa nan ta Missing You ɗin nan ko?
Old school, Missing, every step I take, yawa, sai suka yi shi. Kuma za ka iya ɗaukan kamar akwai su da yawa. Everything gonna be alright. This is channel. Sean Paul ya ɗauki waƙar irin old school sai ya ɗauki waƙar Shata.
So kai ma dai sai ka ɗauki wannan waƙar.
To amma asalin Shata abin da yake faɗa, Sardauna ɗin akwai masu mishi irin ɗan rashin kunya ɗin na zamani. To ya ce shi gulbi ne. kamar Pool kenan ko?
Eh, shi gulbi.
To shi kududdufi ne, gulbi ne. Kada ya ci mai gardama. Abinda wannan kalmar take nufi, idan baka iya ruwa ba, ko waye kai kace za ka shiga, ba za ka yi mutuwa ba. Ruwan kogi ya ce a wannan ai hip hop ne ko wannan Nomis G ne, ko waye kai za ka gulbin da zai iya cinye ka.
Gaskiya ne, gaskiya.
To sai personificating din Sardauna akan shi gulbi ne. To kada ya ci mai gardama, mai gardama wanda zai gardama ya shiga ruwan nan kenan.
Gaskiya ne, So shi ne, to daga nan kai sai ka amfani da wannan, sai ka dinga saka sakonka.
Ko da ya shiga ko bai iya ruwa ba
Ka gane, za mu bambance muku egg da fish.
Da fish.
Watan kwai da fish fa daban suke.
To kuma ga kafiyar shi. Ai abin da ake so kenan.
Shi ne.
Kuma baka ji na ce doki yana da wasu adjective da siffofinsa da Allah ya masa. Doki za a ce in garma dogo, za a ce gudu. Ka ji me na ce ni? Zan hau doki na mara doki tsoho ne mara tudu.
gudu, Tudu,
Shi duk wannan siffar da ake bashi.
Kuma ka san abin da ya burge, rhymes din.
Rhymes sun tafi, kuma sai na tausaya doki na kaskantar da shi.
Rhymes din suna hawa. Saboda ita waƙa ku menene, indai akwai kafiya, za ga abin yana sauka, yana sauka, yana za ga wani ma tun baya jin daɗin abin sai yana jin daɗin. To yanzu dai Billy O, saboda ka san akwai ɗan abubuwan da zan so masu kallo dai su gaba da dan su ji daga bakinka, shine Billy O, tun daga lokacin zuwa yanzu, kamar shekaru nawa kenan yanzu kake a cikin wannan harka?
Gaskiya ina cikin hip hop tun ina sa gajeren wando har na zo yanzu ina sa dogon wando ina hip hop.
Menene burinka da Allah a game da a Hausa hip hop a duniya?
Burina ya cika a Hausa hip hop. Tunanin mutane shine da mai kallo in ana yin hip hop, wasu daga cikin masu hip hop zagi suke. Zagi kuma na rashin tunani ko rashin tarbiyya ko rashin fitowa daga babban gida. Sai su ta ɗura-ɗuran ashar, sai aka ɗauka duk mai hip hop haka ne. Saboda yawancin mu daɗin ana yi.
Gaskiya ne.
Buri na ya cika, na yi faɗa da masu zage-zagen, an daina yin zagi. Yanzu kana zagi a hip hop ba za a saka a rediyo ba, in ba za a saka a rediyo ba za ka ɗaukaka ba, ba za a nuna ka irin wannan gidan TV ba, in ba za a nuna ka irin wannan gidan TV ba, ba za ka ɗaukaka ba. Buri na ya cika.
Gaskiya.
Amma ba da na tsaya na yawan nan faɗan da su ba, da har yanzu muna ashar. Da sai a ce ai Biliyon makatan banza yana ta Kaga mun zama sokaye.
Gaskiya ne. Shi Shi ma to ashar yake. Gaskiya.
To sai muka daina zage-zage. Ina da friends da yawa wanda kamar mu ɗauki Classic. Classic yana cikin ɗaya daga cikin yaran mu wanda ya ɗaukaka yanzu ya yi nisa hip hop.
Gaskiya ne.
Na yi hira da shi a presentation da nake, wallahi ya yi maganan ka.
A Dala, Gaskiya ne.
Da ba dan abin kirki kake wa Classic ba zai magana ka.
Gaskiya ne.
Ka fahimci abin da na faɗa? Har ya ce ai she is one of my fans.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Being one of my fans, sai na ji daɗi. A Classic ɗaya daga cikin masoya a da, yanzu kuma ya zo ya zama wani abu. Ka kaddara da shirme muke ko da ba mu shuka alkhairi ba.
Gaskiya ne. Kuma baka san abin da ni yake ma burge da shi ba, watan baya kiran sunana Classic. In ya tashi kiran, in ya tashi kirana, ai dace da ni baba. Ka gane, ni nake cewa da shi ka daina ni ka dinga kira na inda nake.
Akwai girmamawa.
Ka gane, we are all one, duk ɗaya muke.
Akwai girmamawa sosai, sosai.
A an nemi shi magana sai ce, ka san kun jima kuna ba mu gudunmawa.
A Ka san kamar bana mantawa, a shekarar da ta wuce an taɓa baka award na hip hop.
Gaskiya ne.
I was there.
Gaskiya ne.
Na ji daɗi in ka kula na hau kan stage congratulated you.
Har ma kai godiya, Da sauransu,
Yawwa. To wannan yana cikin ɗaya daga cikin abin da dole na bayan mu su san cewa mene Yawa.
Gaskiya ne.
Kuma bayan wannan kana da wasu banda rhymes wai kafiyoyi da kake da su, wannan cire su a gefe. Gaskiya Nomis G, ba wai ganin idan ka, bari ma in daina ganin idan ka. Wallahi Nomis G, kai ma kana waƙa baka zagi. In mutum zai dinga waƙa baya zagi ni, dole ne ya burge ni.
Gaskiya ne, gaskiya ne. To ai abin da bai kamata ba ne a yi ba.
Saboda akwai mutanen mu da yawa, kamar mu yanzu muna jin waƙoƙin da ba yaran da muke ji ba. Ko a ce kana jin Turanci, I know you have a good command of English, maybe wani ba shi da shi. Kai abin da zaka ji shi ba lalle ya ji ba, sai ya haddace je ta faɗa a gaban iyayen shi ba tsane ma. You understand?
Shi kila ba tsane.
So yau kuma sai ya samu na yara kai kadara ma muna ji suna ji, kuma muna jin ba batsan ba komai. Me ya burge aka dinga yin yaran wani? Ina kama na manta.
To a Billy O, ka san menene, wani shawara kuma kake ganin yanzu nake tunanin zaka kirawo yaran da suke tashi yanzu a arewa?
Akwai dai wata mai fitacciya ita ma. Shawara da zan bawa gaskiya 'yan hip hop shine a guji drugs.
A daina
Kowa ya kai inda za ka yi hip hop, gaskiya ka guji shaye-shaye.
Shaye-shayen ƙwaya da wani wiwi da wani menene da menene duka.
Dukka. Both. Wiwi, ƙwaya, Drugs, sholi, Mene waye waye, duka ka guje, saboda gaskiya ba a haɗa gudu da susa cinya.
Dukkansu. Gaskiya.
Saboda idan ka ce za ka yi, za ka iya samun matsala ta hauka, kuma kaga ba a hip hop da hauka.
Gaskiya ne.
Akwai wata daughter na Khadija, youngest din, kusan zan ce ta uku ne za a yana uku ne za a iya samun
A dama ina so ma in tambaye ka, saboda ka san me yasa ɗazu kana yin wani abu na ce Amina fa tana kallon mu fara ce to mai gida yana can yana takin nasa kenan.
Ai ni ayan na ma hip hop.
Da hip hop ne.
Hip hop ne, sun je sun dawo daga Islamiyya ga sun watsa jakar a baya ana takuye. Daga Islamiyyar ake ma, amma a share.
Ana ba su-
Jama'a, ana hira da mu a Arewa 24 da ni
Hip hop, hip hop. To me kake ganin kuma yanzu ko bayan baka da rai an tafi, saboda ka san a mu a kai ko a kowane lokaci za mu iya warewa da an tashi ɗaukan mu kawai za a ɗauke mu ne, ko ba gane ba?
Dole sai an tafi fa. Ka san da muke warewa, kamar kana deleting nambobi one by one muke warewa.
Kawai shi kenan kawai In mutuwa ta zo wuf ta wuce da mu, ko ba gane ba ne, kawai sai ka ce no Mr.
Kwarai kuwa,
Billion sun tafi.
Dole ne
sun gama. To in ka tafi ba, me kake tunanin irin ka bari wanda mutane za su gani suna tunawa da kai?
Abin da na bari shine lyrically.
Okay.
Ni Bello Ibrahim Billy O ban taɓa furta layi ɗaya dango kenan ko a ce stanza da turanci ko verse ko waye ƙwaya ɗaya na batsa ba ko na zagi.
dango, Gaskiya ne. To yanzu dai sai mu ce dai za mu yi musu sallama, amma yau sallama ba ka san dai cikin yi ban muke.
Eh mana.
Gashi ka sa hu ni ma na masa tawa.
Eh mana.
To
Wake waƙa ba reason, daga nan ku gane lafazin mu ake gani a magazine. Zo ka ji rap original, Billy O ya zama international. In ne rap sai su freeze, su ce na zama Ludacris. Zo ka ji rap tamkar daka, dalilin da mazajen suka shiga jump around, jump around, jump never get down. Duka kun tsalle up and down.
Kai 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 ya isa, ya isa, ya isa, ya isa, ya isa.
Ga ɗan sarki da crown. Kauce.
Ce, to yanzu dai sallama kenan na ce ka musu sallama.
Sallama da hibo yake jama'a, na gode, Allah ya sa mu dace.
To kuma To a masu kallo dai kun ga inda ƙarshen wannan dai shirin namu na H Hip Hop ya zo ƙarshe, sai kuma dai a sati na gaba inda za mu sake tafiya mu sake lalabo mu kuma wani babban superstar din dai a cikin wannan shirin namu na H Hip Hop. Kar ku manta kuna tare da Amina Abba Umar aka Nomis G aka The House Rapper aka Kai Kauce.
Na na na